Abin da zan rufe da shi a wannan hudubar tawa, shi ma duk yana da alaka da sakaci da iyali da yaya. Ku saurare ni ku ji. Kwanan nan hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, ta bakin jami'inta mai hulɗa da jama'a, suke faɗan irin yadda ake bala'in satar 'ya'ya. Kuma duk da muka bincika, karab kacab rahoton da aka bar, 'ya'yan nan duk musulmi ne, 'ya'yan musulmi ne, ba mai shekara 10 a cikinsu. Duk sace su ake saboda tsabar ba mu damu da 'ya'yan ba, ba mu da kula da iyalinmu. Wannan ɓangare guda kenan, rashin kula da 'ya'yanmu, rashin kula da iyalinmu, haihuwar ce kurin a gabanmu. Amma dan sai kai mamaki, wai duk a cikin ƙasashenmu da garurukanmu wannan 'ya'yan suke bata, ake sace su. Tun ana ciki a gidan rediyo, yanzu an daina fa ciki, yaro kawai sai a ce ya bata. To uwarsa bata damu ba. Da ne uba zai kiyaye kulle gida, yanzu yaro fita yake yi. Yaro dan shekara 1, dan shekara 2, dan shekara 3, in ban da sakacin iyawa ya aka yi bari aka sace shi? Amma mutane duk ba su farga ba. Gida ne ya baje, ya lalace. Ka yi ƙoƙari kai ya zama gidanka. Abu na biyu, yanda arna a ƙasar nan suka samu a gaba, arna suka rena mana hankali, musamman a jihohinmu nan na arewa da Kano da Jigawa da Bauchi da kaza. Duk inda za a saci yaro, to a Kano za a sace shi, ko a Bauchi ko a Jigawa. Kawai sun mai da Kano dandali ne na satar yara da cinikin yara. Sabon Gari ga ta nan a nan, duk jami'an tsaron nan zan faɗa, a je a saurari jawabin da duk ɓarawon yaro da aka sai ce a Sabon Gari, a Sabon Gari, ga ta nan Sabon Gari muna tare da ita. Ina hukumar mu? Ba mu da hakki su zo cin arziki garin mu, su buɗe mana kasuwa sai da yara, su ɗauki 'ya'yanmu saboda mu banzaye ne, ba mu da kishi. Na cewa gabaninmu, ina 'yan siyasan mu? Where are you? Rahoton yana nan bai tsufa ba. Wane wane Sabon Gari, Ikechukwu Sabon Gari. Ita wannan Sabon Gari ina ne ita da ba za a bincike ta ba? Sun mai da wurin ya zama dandalin sai da yara. Mu sayar musu da gidajenmu da filayenmu da wurarenmu, suna sayar mana da yara, ana cinikin yara a wurin. Ba ni na faɗa ba, hukumar 'yan sanda ce ta jihar Kano ta faɗa. Kwamishinan 'yan sandan wannan lokaci yana nan bai mutu ba. Jami'in tsaron da ke kula da hulɗar jama'a yana nan. Ku ji sunan waɗanda aka kama suna sai da yara a Kano. Comfort Amos, wai Tudun Wada, wai daga cikin Tudun Wada. Comfort Amos ta saci yaro mai shekara 5. J Joy Njole, Sabon Gari, Kano. Chika Ezegba, wannan ita Cika ɗin nan dila ce ma ta yara, dila kamar yadda ka san dilan kayan kaza, dilan taya, a garin nan aka mata dila ce mai sai da 'ya'ya, kuma duk 'ya'yan musulmi ne. Clement Ali ɓarawon yara ne. Emeka Ekwadigwe, Emeka Ekwadigwe a Weatherhead a Sabon Gari. A Weatherhead, ai an san Weatherhead, an san Sabon Gari, a nan yake. Shi kan wannan har ya mayi cinikin yaron, an kama a nawa? Naira 400,000. Dan musulmi ya ɗauka ya siyar, sa aljihu, a yanka yaron, a cinye shi, a yi duk abin da za a yi. Wai akwai hukuma, wai akwai wata Root, ita mace ce, ita daga Bauchi aka same ta. Root ta sato a Bauchi ta kawo Kano. Duk wanda ya sato, dandalin sai da yaran Kano ne, daga Kano kuma Sabon Gari, daga Sabon Gari sai Lagos. Ina faɗa saboda security su ji. Mun yi lakcoci a garin nan, mun yi hudubobi a nan, mun yi program akan satar yara a nan garin, mun faɗa, mun kuma gaya gwamnati. Gidan rediyon Freedom sun yi ta bayani, amma da yake Hausawan musulmin ba su da kishi, ba da mataki ba. Gashi nan kuma ana ta maimaitawa, sai dai 'yan sanda su ce a taimaka musu da addu'a Allah sa su kama. Ina iyayen yaran? Akwai wani kan shi likita ne ma, Abna Samuel, ɗan shekara 35, likita ne kuma ɓarawon yara, kuma yana asibitin ko yana harkar likitancin, kuma ana ɗiban yaya ana kai masa. Shi kuma wannan an kama shi a Bauchi ya saro yara a unguwar Yalwa, unguwar su Dr. Mansur Isa Yalwa.
Akwai wani Indian Obi, ɗan shekara ko 'yar shekara 59, barauniya ce, Ebere Eyebuna. Yanzu wannan kun ji sunan musulmi? To wannan kun san me yake nunawa? Sakacinmu, an rena mu har cikin gidajenmu, saboda ba ma kula da iyalinmu ake zuwa ana sacewa, kuma duk arna ne suke mana sata. For security, ina kira gwamnati, wallahi ba za mu yadda da wannan ba. Jami'an tsaro, DSSS da duk wani jami'an tsaro mai uniform ko yana mai uniform, ba za mu yadda fa wasu arna su suna ɗebe mana yaya ba, ba za mu bari ba. Shine saƙon. Ko ku rufe wannan wutar, ko ku in kuka bari ta ci gaba, abinda zai ballo kuma kuka jawo kanku. Wallahi tallahi ba za mu bari ba, shine ƙarara. Amma muna itirafi da hukuma kuma mun yadda. In ba haka ba, mutane za su ɗauki doka a kanunsu. Ai waɗannan duk an kama su, an gansu. Ai idan aka kama mutum ya saci yaro aka hallakar da shi, ai nan gaba uwarsa ta neme shi ko. To nan ina so mu dubi abun nan da duba biyu. Ga yaran da aka kwato a hannunsu, kuma Allah ya saka wa hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, kun yi ƙoƙari, Allah shi muku albarka. Kwamishinan 'yan sandan nan na wannan lokaci, ka yi ƙoƙari, Allah shi maka albarka. Sun yi abun ƙarara, sun ƙyale wa jami'an tsaro ko shugabanni ko sarakuna ko malamai ko gwamnati federal ko mai ta ɗau mataki. Sun ce su dai a yi musu addu'a, an ce su kamo, sun kamo, kuma sun ba wa hukuma sun bayar. Ina suke? Da wata ɗaya, wata biyu, duk zaka ga an sake suna yawon su. Najeriya ne, ba wanda bai san Najeriya ba. Abdulmutallib Sa'ad, ɗan shekara 5, musulmi ne, an canja masa suna, an mai da shi Efenye Chuku. In suka kama su canja mai suna da ƙarfi da yaji, sai an mai da mu arna, a sai da mu kuma a canja mana addini. Asiya Muktar, yar shekara 4 ce kadai, aka sa mata suna Ciwoma, ita kuma daga Bauchi suka sato ta suka kawo ta Kano. Muhammad Bilyaminu, ɗan shekara 3, shi ma aka sa masa suna Ciwoma, shi ma ɗan Bauchi ne, a Kano amma dandalin kasuwar. Usman Adamu, ɗan shekara 8, shi kuma aka sa masa Shiboke, shi ma daga Bauchi suka ɗauko shi. Hafizu Hassan, shi kan shekararsa 1 suka sato shi, har ya kai shekara 8 a hannunsu, in ji jami'in hukumar 'yan sanda na hulɗa da jama'a. Aka mai da sunansa Uche Chukwu, shi ma daga Bauchi suka ɗebo shi. Bauchi fa taku ta same ku kuma wallahi. Yawa yawan yaran nan ana ɗebo su a Bauchi a kawo Kano. Ina hukumar Bauchi? Ina gwamnatin Bauchi? Ina jami'an tsaron Bauchi? Ana ta ɗebo 'ya'yanku ana sacewa ana kawowa Kano, kuma duk gasu an canja musu addini. Akwai wanda shi ma aka canja masa sunan, ba a gane sunansa na Hausa ba, aka sa masa Ciyamaka Ambrose, ɗan shekara 7. Akwai Muhammad Iliyasu, shi ma shekara 1 suka sace shi, suka yi ta raya shi har zuwa shekara 5, aka sa masa suna Cinebere. Wannan ba ni na faɗa ba, jami'in hukumar 'yan sanda da hukumar 'yan sandan Kano a fili a duniya ta faɗa, kowa ya shi. Ni kawai a matsayina na mai wa'azi na yi amfani da wannan dama ne don nuna mana cewa lalle musulmi muna sakaci, gidajen mu sun lalace. In ta kai ga har wani inyamuri zai zo daga wani jiha ya zo ya kafa dandali, ya kafa dandalin sayar da yara, sai ta kama 'ya'yanmu. Wannan ya nuna mata ba sa kula da 'ya'ya, iyayen ma ba su damu da 'ya'yan ba. Ana ta haifan 'ya'ya ana sace su, ana canja musu addini. Akwai munin da ya wuce ha ka haifi ɗanka musulmi a sace shi a mai da shi kirista, ko ba a cinye shi ba, a kai shi kasuwa a yi cinikinsa 400,000, 500,000. Talauci ya yi yawa a ƙasa, 'ya'yanmu su ne victims za a ɗauka. Abu na biyu, rauni na hukuma, rauni. In ban da wannan jami'an 'yan sanda da suka yi ƙoƙari, Allah musu albarka, amma akwai wanda suke sama da su ai. Idan ana kama waɗannan mutane ba a ɗaukan hukunci, abin nan ci gaba zai yi. Abu na uku, wannan yana nuna waɗannan mutane kenan suna nufin mu da wani abu. Me yasa sai 'ya'yanmu za a sata? A kudu babu 'ya'ya? Kudu ba 'ya'ya, sai Kano, sai Bauchi, sai Jigawa. Ya rage ga security ku yi bincike. Daman kun ce an samu information a gaya muku, yanzu gashi mun gaya muku arha. Ku ɗauki mataki ku gyara, kada barnar ta shafe ku, ta shafi ƙasar gabaki ɗaya. Yan uwa musulmi, wannan huɗuba tana magana ne akan muhimmancin kula da iyali da tarbiyyantar su. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada.